Ke mun taso cikin so da shakuwar juna. Hakika a tsakaninmu, a tunanina ko babu so akwai abota. Abotar ba kuma amintacciya ba ta wasa ba. Na ɗau amanar rayuwata na baki ba tare da samun wani bincike a kanki ba. Duk abin da kika faɗa min ina aminta da shi. Amma sai gashi yau ko kunya baki ji ba, kike neman saka min da sakayya irin wannan.
Ka yi haƙuri Kamal, ka sani duk abin da ya faru akwai dalili.
Akwai dalili mana, akwai dalili mana, ai na san akwai dalili. Amma yanzu dalilin nake so na sani, malama.
Kada ka ɗora laifin komai a kaina. Wannan hukuncin na Umma ne. Ka sani dama an ce da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Haka zalika abin da manya suka hango, yaro ko ya hau dala da Gwauron Dutse ba zai hango ba.
Umma kuma? Me manyan suka hango a kaina?
A zamantakewar mu da kai Kamal, tsawon shekara 10 baka taɓa yi min hidima ta ₦10,000 ba. Ko da yake ba ta yanda za a yi ka iya min hidimar ₦10,000 tunda kai ma har yanzu a ƙarƙashin iyayenka kake. Amma ka gane, ni fa mace ce, kuma dole zan ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin namiji. Yau a ƙarƙashin mahaifina, gobe a ƙarƙashin mijina, jibi kuma a ƙarƙashin ɗan da na haifa. Don haka sai ka yi duba na tsanaki ka gani. Idan ban yi aure yanzu ba, yaushe zan yi aure?
Na fahimce ki Ilham. Na fahimce ki. Tun farko laifina ne. Amma ki je kawai, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Kin ga kina amsa kina so na? To na bar miki wannan mukullin motar. Sai in juya in tafiya ta a ƙasa. Gobe kuma sai Saudiya.
To shikenan. Allah ya ƙara arziki mai albarka.
Amin.
Amma ka san mene?
Mm-mm.
Ba so in faɗa maka wata magana.
Zancen ki dutse haka yake. Wallahi haka yake.
Kamalu na?
Allah sarki Ilham. Ai kin daɗe da rasa wannan damar ta kira na da suna kamalinki.
Haka ne mai Kamal. Daman faɗuwar wani tashin wani, kuma sai ka rasa kake samu.
Sai dai a wasu lokutan mutum yakan gaza gane darajar abin da yake hannunsa ya kama hangen na aljihun wasu.
Amma wannan furcin da kika yi yanzu kamar a kanki kike wannan maganar.
Ƙyale ta mai Kamal. Babu dalili don mutum yana son abu kuma ya ce sai ya samu. Kuma ba lalle ba ne abin da kake so shi ma ya so ka. Dan an ce samu da rashi duka 'yan uwan nema ne. In dai kana raye ɗaya zai raɓe ka.
Maganar ki dutse sajidata. Domin masu iya magana sun ce rashin nasara ba shine abin tsoro ba, face abin da zai haifar a gare ka. Hakanan kuma ba nasara ba ce abin duba, face fahimtar makusantanka.
Sai dai a lokuta da dama mutane suna faɗuwa ne a lokacin da suke tsammanin sun yi nasara. Haƙiƙa mummunar faɗuwa ita ce wacce za ka kasa tashi. Kuma hakan yana faruwa ne idan wanda shi ma ya faɗin bai san cewar ya faɗi ba.